Wai duk abin da za a yi muku, wai Ganduje za ku yi fito na fito da gwamnatin tarayya. Allah isa kar ku fasa. Ku kun isa ku ce za ku yi fito na fito? Wallahi tallahi idan ni ne shugaban ƙasa yau zan sauke Ganduje. Wanda ya huce ɗan da ka haifa a cikinka ya je ya ba da shaidar na cewa zaluncin da ake zargin ka da shi, cin amana da ɗiban kayan mutane da wakaci waƙa tashi da kai da dukiyar al'umma, ɗanka ya zo ya ce zai ba da shaida. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, ya taka rawar gani, ya yi abin da ya kamata, ya yi abin da ya dace. Al'ummar jihar Kano suna gode masa. Dukkanin irin abubuwan da aka yi wanda aka tallafa wa ma'aikatan gwamnatin Kano, da wanda aka tallafa wa 'yan siyasa, da wanda aka tallafa wa shugabanni, da ma marasa lafiya, da dukkanin wani sectors da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf ya taɓa, muna gode masa, muna yaba masa. Shi isa kullum idan kai abin alheri, kullum idan za ka faɗa ka faɗi gaskiya, in kuma za ka yi alheri ka yi shi a baya don shi za ka tsinta a gaba. Musamman shugabanni wanda suka zarme da son duniya da ƙin talakawa da ƙin al'umma, burinsu su cuci al'umma su ci zalunsu. To Allah ya kawo wani irin lokaci wanda muka samu shugabanni wanda suka yi ɓanna iri-iri, suka yi ta'adi, musamman tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Muna baƙin ciki da abin da ya faru, domin Gandujen nan ɗan Kano ne. Duk wani abin kunya, duk wani abin takaici, duk wani abin baƙin ciki da za a ce yayi, an fito ana cewa Ganduje yayi laifi kaza, yayi laifi kaza. Kaga mu da kanmu da muka fito da shi a lokacin 2015, muna ɗaya daga cikin wanda ya sa mu a kunya, ya sa mu a takaici da baƙin ciki. Mai girma shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ka kiyaye kanka, kana sama kana murna kana jin daɗi, to idan ka tashi faɗuwa za ka faɗo ne lokacin da ka gama cuta al'umma, ka gama zalunta al'umma, ka gama jin daɗi, ka gama farin ciki. To Allah ya kawo wani irin lokaci wanda duk abin da kai Allah ya kawo lokacin da za a gani, za a ji, za a yi farin ciki. Gwamnatin mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya kamata mai girma shugaban ƙasa, in dai karkarin ƙaware wannan ɗan muwa ne, wannan ɗan bora ne, idan dai har za a ce Yahaya Bello ana neman sa ruwa a jallo, ƙaurawan bai an neme shi an rasa, me dalilin da ai ɓarawan duk da baka kama ba malam sunansa, amma ga wanda gashi ina ɗiban kayan mutane ina sokawa a ajihunsa, gashi ra'ayil aini, kuma hukumomi iri daban-daban sun ce shi ne. To ai ya kamata shi ma a tabbatar da cewa Gandujen nan an hukunta shi dan a yarda da cewa gwamnatin ka gwamnati ce mai adalci. A'a, ni ma shaida ne, domin hukumomi iri daban-daban da suka ce wannan bidiyon ba wani haɗe-haɗe ba ne, Ganduje ne ra'ayil aini yake karɓar kuɗi na cin hanci da rashawa. To ya kamata mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ka yi adalci, domin ga irin shugabanni daban-daban wanda ka dakatar ko ka kora saboda irin wannan ɗabi'a ta cin hanci da zalunci da cin amanar dimokuraɗiyya. To ya kamata Ganduje ma ka yadda a sauke shi, a kore shi, tunda gashi shugabanni iri-iri, musamman su wannan ɗan dukus ɗin a ruwa, wai ya zo yana cewa har ma yana ƙalubalantar shugaban ƙasa, wai duk wannan abin da sa hannun shugaban ƙasa aka yi musu. Shugaban ƙasa ya sa ku ne ya ce ku je ku ɗebi kayan mutane, ko ya sa ku ya ce ku je ku rinka ɗiban dala kuna sata a cikin ajihunku? Yanzu kuma har dan fitsara da rashin kunya wai ka ce wai duk abin da za a yi muku wai Ganduje za ku yi fito na fito da gwamnatin tarayya. Allah isa kar ku fasa. Ku kun isa ku ce za ku yi fito na fito? Wallahi tallahi idan ni ne shugaban ƙasa yau zan sauke Ganduje. Tun da kotu ta ce ta dakatar da shi, a matsayinsa shi ma na shugaban ƙasa mai bin doka da oda, sai ce ni ma na kore shi, ba abokin aiki na ba ne, ba abokin mu'amala ta ba ne, saboda irin wa'annan laifuffuka iri-iri gingima gingima da ake zargin sa da su. Wannan abubuwan abin bakin ciki ne, abin takaici. A ce 'ya'ya sun yi barna, mata ta yi ta'adi, kai kanka ba abin da baka yi ba, kuma sannan a ce irin wa'annan abubuwa wanda zaka zo a haɗu da kai a gina jihar Kano, a gina al'ummar jihar Kano, babu abin da baka lalata ba a jihar Kano. Idan kai sarki ne, in mai unguwa ne kai, in mai kai dagaci ne, in mai arziki ne kai, in kai malami ne kai, ba inda Ganduje bai je ya sa hannunsa ya bata wannan gurin ba. Mu kira muke ma da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, bisa wa'annan sarakuna da suke ta maganganu ko kuma magoya bayan su suke cewa za su zauna daram, da ikon Allah da yadda Allah gaba ɗaya wa'annan sarakunan sai an cire ku, sai an dawo mana da mai martaba Malam Muhammadu Sanusi, domin shi ya taimake mu, shi ya tsaya ya taya mu addu'a, shi ya tsaya ya taya mu takaici da bakin ciki na abin da aka yi mana. Wa'annan kuwa muna suke har ma ana zargin wasu daga ciki. Wanda ya huce ɗan da ka haifa a cikinka ya je ya ba da shaidar na cewa Zaluncin da ake zargin ka da shi, cin amana da ɗiban kayan mutane da wakaci waƙa tashi da kai da dukiyar al'umma, ɗanka ya zo ya ce zai ba da shaida, wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici. In ɗan mutum zai zo ya ce babana ya yi laifi kuma zan ba da shaida, wannan ɗa ya kamata a girmama shi, ya kamata ma mu shigar da shi ƙungiyar mu ta dattawan Arewa. In har ɗa zai zo mahaifinsa ya yi laifi, inda za a je, wallahi da inda aka ci gaba ne a ƙasashen waje, da yanzu Ganduje an sa shi a cikin inji. Wannan abubuwa abin baƙin ciki ne, abin takaici, saboda irin abubuwan da suke yi ba sa jin kunya, ba sa jin kunya al'umma, haka suke ɗauka su sa kowace ƙazanta su ɗau hannunsu su sa ta a ciki. Wannan abubuwa shine abin da ba za mu yarda da shi ba. Kuma muna kira da al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba sa Kwankwasiya, su ba wa gwamnatin jihar Kano haɗin kai, su ba wa gwamnan Kano haɗin kai, mai girma Malam Abba Kabiru Yusuf, a ci gaba da yi masa addu'a, a ci gaba da yi masa jinjina, a ci gaba da tsayawa ana ba shi goyon baya na irin ayyukan da yake na alheri, harkar gyaran ilimi, harkar gyaran makarantu, harkar gyaran ruwan sha, harkar wutar lantarki, harkar tituna, harkar ba wa al'umma hakkokinsu, wannan wanda ba bako ba ne a gun mai girma gwamnan jihar Kano, harkar tabbatar da 'yan fansho ana biyan hakkokinsu a kan lokaci. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode maka, muna jin daɗi, muna kuma farin ciki. Allah ya saka maka da alheri. Wannan shi yake nuna kai ɗan kishin ƙasa ne, kai mai son al'umma ne, mai kishin al'umma, mai ƙauna al'umma, wanda ka yadda a gina al'umma, a gina jihar Kano.